Assalamu alaikum, sunana Khadija, a nutritionist dietitian, wacce aka fi sani da NutriDietetics Junction a shafukan sada zumunta. A yau zan gwada muku yadda na yi Acca fish salad, wanda masu ciwon siga da ma waɗanda ba su da shi za su ji daɗin shi domin iftar. Ku biyo ni ku ga yadda na haɗa wannan salad ɗin.
Abubuwan da muke buƙata sun haɗa da wankakken latas, yankakkiyar albasa, niƙaƙƙen tarugu, yankakken tattasai, yankakken tumatir, cucumbers, wankakkiyar acca da kuma ɗanyen kifi, sai latas. A nan na fara da soya man riɗi na cokali ɗaya tare da albasa kafin na zuba wannan wankakkiyar accan na barshi ya dahu. Nan kuma na zuba man riɗi cokali ɗaya, na zuba niƙaƙƙen tattasai tare da seasoning da curry, na juya, sannan na ɗauko wankakken kifinmu na saka a ciki, na juya shi na tsawon minti 3 kafin na sa mishi ruwa kaɗan na barshi domin ya dahu. A nan kuma accar mu ta dahu, mun duba ta ta yi sauri. Nan za mu haɗa dressing ɗinmu na salad. Na zuba man riɗi cokali ɗaya, na sa half teaspoon of paprika, na sa half teaspoon of seasoning, na saka lemon juice. Nan dressing ɗinmu ya haɗu, nan za mu yi arranging. Na zuba wankakken latas, na ɗauko dafaffiyar acca ta na zuba a sama, sannan na ɗauko da yankakken tumatir na zuba, na ɗauko yankakken tattasai shi ma na zuba a sama, sai na ɗauko yankakken cucumbers shi ma na zuba a saman shi, sai na ɗauko kifin nan da muka dafa wanda mun cire mishi ƙaya shi ma na zuba a ciki. Sai na ɗauko wannan salad dressing ɗin da muka haɗa sai na zuba a nan, kuma accan mu ta haɗu.